Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na 15.
Me yasa sai da muke kan jin daɗin fawa da kuɗi abubuwa ke neman canza mana? Cike da ɓacin rai shugaba ta ce,
Shi kanshi Mago ya ƙi amsa kiran da nake ta faman auna mishi tun da na nemi gawar yarinyar nan na rasa.
Babban ashar Momi Jamila ta buga, gaba ɗaya ta manta dalilin zuwanta wajen shugaba. Ni babban tashin hankalina da komai ya fara lalacewa a ɗan ƙanƙanin lokaci bayan duk doguwar tafiyar da muka sha, bai kamata a ce ya yanke a nan ba. Suna cikin wannan jimami da tashin hankali suka ji muryar Mago ya ce,
Kowa ya yi ta kanshi, ni na riga da na yi gaba. Ba zan yarda na zauna ina hango masifa da idanuna ba, alhali ina da damar gudu.
Hankali a tashi Momi Jamila ta ce, kamar ya, me hakan yake nufi? Bai ba ta amsar tambayar da ta yi ba, sai ma ɗorawa da yi da cewa,
Tun farko sakacinki ne ya ja mana da har kika bari makarin fawon mu ya sauka a gidanki. Ke ce memba ta farko da kika karya mana doka a iya shekarun da muka ɗauka. Ba a taɓa samun matsala daga ta ɓangaren kowa ba. Sannan ke ce mace ta farko da kika taɓo mana 'yar da take da uwa a raye. Shawara ta ƙarshe da zan baki ita ce, kashe Ummul Khairi da hannunki babban haɗari ne, sannan kuma barinta ta fita daga gidan nan ya fi komai haɗari. Ki yi tunanin yadda rayuwarta za ta salwanta ba tare da hannunki ba. Abu na ƙarshe shine, kar ku wahalar da kanku wajen neman gawar Safiya, tana hannun wanda za su suturta ta. Daga yau ni Mago ba za ku sake jina ba, domin na canza sheka.
Duk maganar ta ɗauke. Kallon kallo suka koma yi ma juna. Ba wani wanda ke da bakin cewa komai a cikinsu. Can shugaba ta nisa tukun ta dafa Jamila ta ce,
Tabbas akwai abin da ya hango tun da har ya furta. Ki kokarta yin amfani da shawarar shi, duk abin da kika yanke ki sanar da ni. Sannan a hankali ni da ke za mu farfaɗo da ƙungiyar nan. In ma ta kama mu bar garin nan ne, to tabbas za mu bar shi. Mu saka a ranmu, mu sani ba gudu ba ja da baya. Sauran da suka canza ƙungiya kuma duk mu ƙyale su, wanda suka shirya yin sabuwar tafiya da mu shikenan. Amma dole mu yi taka tsantsan kar mu maimaita kuskuren baya.
Cike da ƙwarin gwiwa Momi Jamila ta jinjina kanta. Sosai murmushi ya sake maye gurbin ɓacin ran da ta shigo da shi. Kai tsaye ta ce, na gama yanke shawara shugaba, rufe gidana kawai zan yi. Ba zan sake taɓa Ummul Khairi ba. Zan kulle ta a cikin gida har ƙishirwa da kuma yunwa su zama ajalinta. Haka za ta mutu, ta ruɓe, ta yi tsutsa har ya zamto babu ita, ba wanda ya ji ballantana ya gani. Zuwa nan da wasu 'yan shekaru in mun tabbatar da ba labarinta sai in zo in saka gidan a kasuwa. Amma kafin nan sai na dangane da mahaifiyar Ummul Khairi a yi murnar bayyanar Sagir da ɗiyar shi da ni, saboda in kawar da wani kokonto ko zargi daga zuciyar mutane da dama. Dama bana maganar dangin Sagir saboda ba wanda ya san da ni a cikin rayuwar shi. Murmushi shugaba ta yi tana ƙara jinjina ƙwarewa da kuma iya makircinta. Cike da jin daɗin samun abokiyar tafiya shugaba ta ce,
Dole na yi miki iso a cikin sabuwar ƙungiya ta Jamila, amma ki sani tafiyar nan ba irin wancan bace, tafiya ce ta daban mai abin mamaki.
Rintse ido shugaba ta yi ta miƙa hannunta gaba, sai ga ɗan ƙulli ya bayyana a hannunta. Idonta cikin na Momi Jamila ta miƙa mata wannan ƙullin abin da ya yi kama da man shafawa. Hannu ta miƙa ta ɗauka tana jiran ƙarin bayani. Cike da tabbaci shugaba ta ce,
In kin je gidan Anna, ki tabbatar da ko yaya ne kin shafi jikin Anna da shi. Ina mai tabbatar miki da jininta zai kawo miki warwarar komai da Mako ya kasa samar miki. In hakan ta kasance, fargabarki ta ƙare, tsoronki ya ƙare.
Jiki na rawa Momi Jamila ta damƙe leda tana jin wani farin ciki na lulluɓe ta tun daga kanta har zuwa yatsun ƙafarta. Cike da ɗoki ta ce, na shirya yi miki mubaya'a, ta ina za mu fara? Murmushi shugaba ta yi sannan ta ce,
In har kika iya kawo jinin Anna to tabbas matsayinki na daban ne.
Duk da yunwar da ke kwakular Ummu, amma sam ta kasa cin abincin da Ismat ta zo da shi. Haka Ismat duk da ƙananun shekarunta da kuma yunwar da ke damunta ita ma ta kasa ci. Sai wurga idanu take ta ga ina Mardiya take. Da dai ta ga bata ganta ba, ta ce, Ummu mu ci sai mu rage mata, ni yunwa nake ji. Da ƙyar Ummu ta ce, ki ci Ismat, Mardiya ba ta doron ƙasa. Ta ƙarashe magana tana sake hasko yadda karnukan nan ke cin naman da ba za ka taɓa gane naman menene ba. Gaba ɗaya zuciyar Ummu ta bushe, ta yi giving up akan komi. Ta rasa iyayenta, mijinta, Mardiya, gashi kuma za a raba ta da Ismat. 'Yan kwanakin nan har tunanin kashe kanta ta yi ba adadi. Daga baya ta koma ta yi ta istighfar tana neman afuwar Ubangiji. Ismat bata gane me Ummi ke nufi ba. Jin ta ce ta ci yasa ta fara cin abincin, sai da ta yi fam tukun ta jirkice a wajen za ta kwanta. Ganin za ta kwanta ya sa Ummu ta ce, tashi ki shige ciki ki kwanta, kar ta dawo ta iske ki a nan. Ba musu ta tashi, wannan karon Ko zumbura baki bata yi ba don ta tsorata da ganin Jamila ɗazu. Shigewa ta yi ta kwanta. Akan kunnuwanta ta ji dawowar Jamila gidan. Tun tana jiran ta ga shigowarta har ta haƙura. Ta daɗe a nan zaune, a ƙiyasi zai iya kaiwa 2:30 na dare. Toilet ta shiga da niyyar ɗaro alwala don ta raya daren. Abun mamaki, tana kunna famfon ta ga wayan ruwa ya ƙi zuwa. Yankewa gabanta yayi ya faɗi, tunowa da tsananin wahalar da suka shiga lokacin da suka yi rashin ruwan nan. Shiru ta yi ta kafe famfon da kallo, jiki a sanye ta dawo ɗakin. Can idonta ya kai ga babban robar ruwan da Isma ta shigo da shi ɗazu. Har ta ɗauka da niyyar ta yi alwala da shi, ta tuna cewa in ta ƙarar da shi ba ta san sanda ruwan zai dawo ba. Maidawa ta yi ta aje tukun ta yi taimama ta kabbar sallah. Sosai ta roƙi Ubangiji da yi ma Mardiya rahama ya sa iyakar wahalar ta kenan. Kafin ta ɗora da magiya da kuka ma Ubangiji akan ya kawo mata mafita ta inda ba ta tunani. Haka ta raya daren nan. Tsabar yunwa har wani jiri take ji. Gab da asuba ne da ta ji ba za ta iya jure yunwar ba ya sa ta ɗan tsakuri abincin kaɗan ta sha ruwa tukun ta koma tana jiran sallar asuba. Imtiyaz kuwa tun da ya kwanta ya kasa rintsa, juyi kaɗan maganganun da suka yi da Isma ke faɗo mishi. Hankalin shi sam ya ƙi kwanciya, sannan zuciyar shi kuma ta ƙi aminta da ya shiga lamarin da ba nashi ba. A bayyane ya ce, akwai alamomin tambaya sosai game da ita. Daga can ƙasan zuciyar shi ta ce, ba halinka ba ne shiga sabgar da ba taka ba Imtiyaz, ka yi sha'aninka kawai ka rabu da ita. Haka ya rinka tufka da warwara shi kaɗai, bai ankare da lokaci ba ya ga ya ja. Sosai Daddy Sagir ke karɓar kulawa daga wajen kowa, sai dai sam har yanzu ya kasa cewa uffam. Duk wani abin da ake yi yana ji yana gani, amma ba zai iya bada amsa ba. Da an cika shi da tambaya sai ya rikice ya fara kakkafe idanun shi. Dole haka nan kowa ya saka mishi ido aka haƙura da tambayar. Washe gari. Tun da safe shugaba ta kira Jamila ta bata umarnin da ta ɗaga zuwa gidan Anna, sannan ta jinkirta barin gidan saboda bata hango haske ba a yau. Da to kawai ta amsa ta koma ta ci gaba da baccinta. Da safe Anna ta sa direba ya kai su hospital ita da Mardiya. Ba su samu yin bacci ba sam, jikinta yayi zafi sosai ga nishi da take ta faman yi. Suna a hanya ta ɗauki waya ta kira Imtiyaz da shi ma ke shirin fita gidan. Yana ganin call ɗin Anna ya ɗaga. Gaishe ta yi daga can ta ce, kar ka duba baka ganni ba, mun wuce asibiti ni da yarinyar Kairi. Fatan samun sauƙi yayi mata kafin suka ajiye wayar. Ƙarashe shirin sa ya tukun shi ma ya zari key ya fice. Kai tsaye unguwarsu ya nufa. Unguwar tsit kamar ko da yaushe, ba mutane sai 'yan tsirari da ba za a rasa gani ba. Daga can nesa da filin bal yayi fakin, shine ya bashi damar ganin ainihin gidan da ke jikin filin. Kafawa ya tsare ko Allah zai sa ya ga wani ya fito a gidan. Har ya ƙaraci zamansa bai ga giftawar kowa ba. Gwiwa a sage ya tada mota ya wuce gidan Baffa da ke gaban layi. Sanda ya shiga gidan ba kowa, duk sun tafi su sai mamma da ke ta shirya abinci a dining. Zama ya aka ci abinci da shi kafin daga nan Baffa ya fice. Falo suka dawo suka zauna a hankali mamma ta ce, me ya sami idonka? Kafin ya ce komai sai da ya murmusa a fili ya ce, gaskiya uwa ta daban ce, yanzu mamma har kin ga wani abu a idona? Idonta a kan shi ta ce, ko ban ga komi ba, zuwanka da sassafen nan ko shi zai iya sawa na tambaye ka. Murmushi kawai yayi bai ce komi ba sai ma danna wayar shi ya ci gaba da yi. Bayan dogon shirin da suka ɗauka kowa na sabga gaban shi, can mamma ta ce, baka gaya min ba. Kanshi akan waya ya ce, na zo na amshi wasu takardu ne a wajen Samir, shi ne fa na gangaro. Can ya ƙara da, Anna ma ta kai yarinyar da aka gani hospital, da na san ba za ta bari in fito ba ban ci abinci ba. Nan suka yi ta tattaunawa akan maganar. Can Imtiyaz ya wurga ma mamma tambaya, mamma me kika fahimta akan lamarin nan? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ba dan na ga yarinyar ba da zan ce duk ƙarya ne, ina ɗaya daga cikin wanda suka ga tokar gawar su Kairi, amma bayyanar mijinta da wannan yarinya ya sa dole a ɗiga ayar tambaya akai. Na so a ce baffanku ya yi ƙara, amma sai ce min yayi wai ai ba su da wata hujja da za a kai ƙara, sai dai kawai a ci gaba da addu'a. Murya ƙasa ƙasa kamar baya so wani ya ji ya ce, mamma amma ba kya zargin kowa a cikin zuciyarki? Shiru dai tana ɗan nazarin maganar shi, can dai ta ce, zato zunubi ko da ya kasance gaskiya Imtiyaz. Murmushi kawai yayi ganin akwai da gaske wanda ita ma mamman ke zargi kamar yadda ya yi magana da Hanne a daren jiya. Mamma na shiga ciki ya shige kicin. Shafa mai aikin ta ya sa ta zuba mishi abinci a 'yan robobin take away ta saka a leda. Karɓa ya kai mota tukun ya dawo ya yi wa mamma sallama tukun ya fice. Daidai inda ya tsaya ɗazu ya je ya tsaya. Ya daɗe a wajen tsaye nan ma bai ga alamun zai ga wani ba. Abincin gefen shi ya kalla sannan ya kalli agogo ya ga har 12 ta kusa. Kwasan ledojin ya rufe mota tukun ya ƙarasa shiga filin. A nan saitin ƙofar ya ajiye ledojin, a hankali ya fara ƙwanƙwasa ƙofar. Tsayawa ya ji ko za ta amsa amma ya ji shiru. Ya fi minti 5 tsaye a wajen ko zai ji ta amsa. Jin shirin ya yi yawa ya sa ya juya ya bar abincin a wajen. Yana gab da fita daga filin zuciyarsa ta ce, Wajen ya yi mata bisa da yawa, ba za ta iya saukowa ta ɗauka ba. Bulo da aka tattara daga can gefe ya je ya hau jido su, sai da ya ɗauko su da dama tukun ya jera mata su yadda ko ta sauko za ta iya tattakawa ta koma. Da ya gama jerawa sai ya ɗora ledar abincin a kai tukun ya sake ƙwanƙwasa ƙofar kafin ya juya ya tafi, cike da addu'a Allah ya sa ta gani kafin wani ya gani ya ɗauke. Anna sosai Anna ke kuka jin abin da dakta ke faɗa mata. A binciken da suka yi wa Mardiya ya nuna hanjinta a nannaɗe suke sosai, an mata ƙanƙaramin aiki in har maganin da aka ɗora ta a kai bai yi working yadda ya kamata ba. Jiki a sanye ta ce, "Shikenan dakta, yanzu dai za mu iya komawa gida ko?" "Za ku iya komawa zuwa next week, sai mu ga yadda ya kamata." Bayan 'yan allurori da aka yi mata sai magungunan da aka bata tukun suka kama hanyar gida. Tunda suka je gida Anna ke kuka. Yawancin mutane na cewa ba ta gajiya da kuka, amma ita kaɗai ta san irin ɗacin da take ji a cikin zuciyarta in ta tuna da Kairi na can cikin mawuyacin hali. Ko ba a faɗa mata ba, ganin Mardiya ya fayyace mata komi, shi ya sa hankalinta ya ƙi kwanciya sam. Tunda Isma ta farka ta ga Ummu na bacci ta duro, saɗaf saɗaf take tafiya don kar ta farka. A hankali akan yatsunta take tafiya har ta kai ƙofa. Nutsuwa sosai ta yi ta ja ƙofar yadda ba za ta ba da sound ba. Allah ya taimake ta kuwa ƙofar ba ta yi ƙara ba. Haka ta fice tana caccokala ƙafa kar ta taka kunamin da ke yawo a wajen. Ta can bayan gidan ta zagaya inda ta saba shiga kicin ɗin gidan. Ba ma kamar in yunwa ta addabe ta, takan lallaɓa ta shige ba tare da sanin kowa ba. Ko me ta yi gamo da shi, takan ci har ta yi wa Mardiya guzuri ta bata a ɓoye Ummu bata sani ba. Hakan ta kasance a yau. Kaf Ismat ta gama bulayin neman abin da za ta ci amma bata samu ba. Kicin ɗin a bushe ƙamas, alamun an kwana biyu ba a yi aiki a cikin shi ba. Ganin bata samu abin da za ta ci ba, yasa ta buɗe firij duk da tsawonta baya kaiwa haka ta taka kujera ta buɗe shi. Firij ta gani kala-kala birjit, bata tsaya wasa ba haka ta rinƙa gatsa su ɗaya bayan ɗaya tana ajiyewa. Da ta fara cin wannan sai ta ajiye shi ta ɗauko wani ta ci. Haka ta yi ta musu har ta ji ta yi dam. Tukun ta sauka ta bar ƙofar shi a buɗe ta fice. Ta can kuma harabar gida ta ɓulla inda Momi Jamila ke fakin motocinta, daga can gefe kuma kejin karnukanta. In har ta samu damar fita irin haka, takan zauna ta ɓata lokaci mai tsayi a raɓe wajen kejin tana kallon yadda karnukan ke yin abubuwa kamar na mutane. Haka za ta zauna ta yi ta zuba musu surutu, su kuma su yi tsuru suna kallon ta kamar suna gane me take cewa. Haka ma yanzu ta kasance daga gefe ta zauna sannan ta ce, "Abokina, baka neme ni ba, kaga kwana biyu ban zo ba, na ga kayi laushi da yawa. Ina sauran 'yan uwan naka?" Kafe ta da ido kawai yayi yana kallon ta. Dariya ta yi ta sake cewa, "Na ga alamar kai ma yunwa kake ji ko?" Ɓata rai ta yi ta ce, "Ka yi banza da mutane ai ba daɗi. Ai ko gyaɗa min kai kai zan ji daɗi." Shiru dai ba amsa kuma bai daina kallon ta ba. Tsaki ta ja tana miƙewa tsaye, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Bari in je in kwaso maka abin da na ci, kai ma ka ci. Na san yunwa ba ta da hankali." Tinkis tinkis Ismat ta juya ta koma kicin. Roba ta samu ta dinga ɗauko furut ɗin da ɗaiɗai da ɗaiɗai har ta saka su a robar da yawa tukun ta sauko ta fito ta koma wajen karen da har yanzu ke tsaye a inda ta bar shi. Da sauri har tana yin tuntuɓe ta ajiye robar a ɗan ta gaban kejin. Ɗaya ta fara ɗauka ta tura mishi, kamar da wasa ta ga ya fara gatsa yana ci. Dariya ta yi ta ce, "Maye, ya ji zaƙi shi ma." Haka ta yi ta tura mishi su cikin kejin har ta gama juye su tas. Kakkaɓe 'yar yaloluwar rigar jikinta da bata rufe ko mazaunanta ba ta yi tukun ta ce, "Zan zo wata rana in kwance ka mu fita yawo mu ma. Ka bari sai na fara fita na ga hanya tukun zan dawo ka raka ni." Juyawa ta yi zuwa ɗakin su, a hanya sai da ta tsaya ta samu leda tukun ta tsuguna ta kama kunama guda ɗaya ta saka ta a cikin ledar tukun ta shige. Kamar yadda ta fito cikin sanda haka ta sake komawa cikin sanda. A hankali ta leƙa Ummu da baccinta yayi nisa sosai. Bata wani tsaya ba ta ɗane ta koma ciki ta rufe ƙofar. Nan ta ajiye kunamar a kusa da ita tana kallon yadda yake ta ɗana ƙarinta tana saukewa. Jin shiru ta gaji da zama ya sa ta buɗe ƙofarta da niyyar ta sha iska. Tana buɗewa ta ci karo da ledar da MTS ya ajiye tun ɗazu. Da sauri ta saka hannu ta ɗauka sannan ta leƙa kanta waje ta gani ko yana wajen. Tana leƙawa ta ga bulullukan da ya jera mata a wajen. Sai da ta tura abincin ciki tukun ta tattaka ta sauka. Tsalle ta buga, tsabar murna ya sa ta kwanta a cikin ƙasan nan ta yi ta birgima tana dariyar jin daɗi. Kamar wacce aka tsokala haka ta sake tashi ta tattaka ta koma ciki sannan ta sake tattakowa ta fito. Ta yi hakan ya fi sau 10 ko gajiya ba ta yi. Sake leƙawa ta yi ta ga har yanzu Ummu bata tashi ba, ya sa ta sakayo ƙofar ta sauka ta fice abinta. Ismar yarinya ce mai ɗan banzan wayo, tunda ta fita take kallon ko ina da ina. Hannu ta saka ta kama baki tana mamaki biyu ɗin da take gani. A fili ta ce.
Ku
Dakace mu.
Lokaci ya zo a cikin salo na zamani. Ku kasance da Nazarta TV.
Ƙayataccen littafinmu yana nan tafe.